Ita Abuja ba gari ba ne ba wanda masu ƙananan sana'a ko matalauta za su zauna. So wannan abin shine muka ga wajibi ne da ita ƙungiyar Kano First Forum ta yi ƙara, kuma cikin taimakon Allah kamar yadda muke gani ta yi ƙara a Federal High Court. Kuma sannan ta yi nasara domin alƙalin ya yi umarni ga ita Federal Government karan kanta da ministan Abuja shi Wike ɗin, sannan kuma da kwamishinan shari'a har ila yau da kuma jami'an tsaro da su dakata da kaman mutane marasa ƙarfi da sunan almajirai domin autan kaɗoke su su bar Abuja su dawo garuruwansu. Ba hana bara za ta yi ba, abin da ya kamata a yi shine ka hana dalilin da ya janyo bara. Yanzu an mai da mu mabarata, kuma sannan wannan abu mun kalle shi kawai ruguza arewa aka ɗauko. In ba ruguza arewa ba, in dai ka iya turanci ka iya burokin, ko da an kama ka sakakka za a yi. In dai aka kama ka aka baka iya turanci ba, to an san kawai ba ɗan kudu ba ne ba ɗan arewa, ko sai a wulaƙanta ka ko a koro ka. To ka wannan abu ne wanda ya kamata manyan mutane, shugabannin mu, jagororin mu na arewa gabaki ɗaya tashi ai Allah wani akan wannan abin, sannan a yi wannan abun. Badamasi Suleiman Gandu sunana, lauya mai zaman kanshi a jihar Kano.
Me waccan takarda ta ƙunsa?
Ya, initially abin da yake faruwa, idan za mu iya tunawa, a watan da ya gabata, watan Oktoba na 2024, a ministan Abuja Wike ya yi umarni da kan cewa duk wani mabaraci ko almajiri ya bar Abuja. To farko muke cewa ma ka kira wani rukunin mutane mabarata, so wannan abin ya ci karo da dokokin tsarin ƙasar nan domin ka kaskantar da mutane, kuma ita constitution ya haramta ka kaskantar da wani. Sannan bugu da ƙari, ka ce wani ya bar wata ƙasa ya tafi wani gari ya zauna, so shi ma wannan ya saba da ka'idojin constitution, domin constitution ya ba ɗan ƙasa ya zauna ko ina, a duk inda mutum ya zaɓa zai zauna, har ma Abuja. Sai sa ka ga shi 'yan ƙasar tasa su ma sun zo Kano sun zauna, sun mallaki gidaje a Fanisau da makamantansu. Kuma idan za mu duba mu gani, shi arziki da ilimi bakka neman sa a garin da kake. Dole sai ka tashi. To bisa hakan ne mazauna garuruwa da dama sukan tashi suka ba ainihin ƙauyukansu, wanda ake kira da cewa cirani, ko wani kuma kasuwanci ta tsarin ka bar garin ka ka tafi wani gari da niyyar fatauci da makamantansu. To a nan wurin ake samun ilimi, ake samun arziki. To mutane sun zo sun bar garurukansu sun tafi Abuja domin neman arziki ko sana'a da makamantansu. To kasancewa sana'unsu ƙanana ne, shi yasa ake korarsu daga Abuja. Wai ita Abuja ba gari ba ne ba wanda masu ƙananan sana'a ko matalauta za su zauna. So wannan abin shine ya ga muka ga wajibi ne da ita ƙungiyar Kano First Forum ta yi tashi ta yi ƙara, kuma cikin taimakon Allah kamar yadda muke gani ta yi ƙara a Federal High Court. Kuma sannan ta yi nasara domin alƙalin Federal High Court Justice Amobeda ya yi umarni ga ita Federal Government karan kanta da ministan Abuja shi Wike ɗin, sannan kuma da kwamishinan shari'a har ila yau da kuma jami'an tsaro da suka hada da hukumar 'yan sanda, DSS da Civil Defense, da su dakata da kaman mutane marasa ƙarfi da sunan almajirai domin autan kaɗoke su su bar Abuja su dawo garuruwansu. Wannan shi abin da yake faruwa a taƙaice.
Misali, ba shi aka ɗaga wannan ƙara?
17 ga watan Januwari 2025, Januwari da za mu shiga, 17 ga shi.
Yanzu ina matsayar ku dangane da wannan batu a ƙarshe?
Eh, to yanzu ka ga abin da yake akwai yanzu, tunda kotu ta yi umarni da a daina kama mutanen nan ana koro su garuruwan su, to matsayin mu shine su hukumar da abin ya shafa shi biyayya ga wannan umarni, tunda in dai har lamari yana kotu, ko da court order ko babu court order, to ana girmama kotu, ana dakata da duk wani aiki ko wani yunkuri da dalilinsa aka je wannan kotu. Tunda already idan muka tuna a baya, za mu ga su jami'an Abuja nan already har sun fara kamo mutanenmu mazauna Abuja, wasu su kama su su kai su Eagle Square su tare su, wasu kuma su kai su wurare a wannan sanyi, ga su marasa lafiya, aka wulaƙanta mutane, a tozarta mutane, wasu a karɓi kuɗaɗen su, wasu kuma a tilasta musu ma barin Abuja su dawo garuruwan su da zama. Kuma wannan abin ga baki ɗaya, me ya janyo wannan matsalar da ake ciki? Abin da ya janyo wannan matsalar da ake ciki shine ai rashin gwamnati mai kyau. Yau inda mutane wanda suke zama a karkara za ka samar musu da ruwan noma da takin noma da abin da ya kamata, za ka ba su tsaro. To ba abin da zai sa mutum ya bar sana'arsa mai kyau ya zo yana kama kama Abuja. To ba hana bara za ta yi ba, abin da ya kamata a yi shine ka hana dalilin da ya janyo bara. Yanzu an mai da mu mabarata.
To shi ne abin da ya kamata gwamnati ce, ba ta ce an hana zama a Abuja ko an hana bara ko an hana masu ƙananan sana'u su zauna a Abuja. Kuma sannan wannan abu mun kalle shi kawai ruguza arewa aka ɗauko. In ba ruguza arewa ba, duk masu ƙananan sana'a mafi yawanci su ne suke 'yan arewa ne, su mazauna Abuja kenan. To in har dai ba arewa ake so a ruguza ba, me yasa za a zo da wannan matsalar a ringa kama mutane? Kuma ko in dai ka iya turanci, ka iya burokin, ko da an kama ka sakakka za a yi. In dai aka kama ka aka baka iya turanci ba, to an san kai ba dan kudu ba ne ba, dan arewa ko sai a wulaƙanta ko a koro ka. To ka wannan abu ne wanda ya kamata manyan mutane, shugabannin mu, jagororin mu na arewa gabaki ɗaya tashi ai Allah wani akan wannan abun, sannan a yi wannan abun. Wannan ba aikin ƙungiya ba ne ba ko aikin wasu ɗaiɗaikun jama'a, aiki ne gabaki ɗaya na yan arewa da jagorori da manyan manyan arewa. Saboda haka muna kira gare su da su zo su taya mu wannan yaƙi.